Muhasa ta zo da farin jini a shirinmu wanda za ku ci kuyo gani. Dan gyara tarbiyyar wannan zamani, farfaɗo da al'adun Hausa, gyaran zamantakewa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin wasan kwaikwayon Daular Muhasa. Daga gidan rediyon Muhasa da Hausa muke magana. A yi sauraro lafiya.
Ayye lale, ayyare, ayye lale, maraba sangayan.
Karime, ya ba kya gani ne ya ki sare ni?
To, ya haƙuri yaya Audu, ban ganka ba, ashe ka shigo, ban ga towowarka ba.
Ki rinka abu na hankali, ni fa wan mijinki ne fa ba. Rainin nan yayi yawa fa Karima wanta kike.
Ina yanzu cewa ne ka yi haƙuri yaya Audu. Na ce wani abu kuma? In dai ba ana neman mutum da masifa da bala'i ba kuma?
A tuka na aki? Ni ma ke take ni ki da ke ni. Yanta kika raina sahafin ne kin raina ni ne?
A'a, ba da kai Ban raina mijina ba kuma ba da kai nake.
Yanta kika raina sahafin kin raina ni ne?
Ban raina mijina ba kuma ba da kai nake ba.
Karime, ki bi duniya a hankali.
Da gudu zan bi ta.
Amma mahaukaci ne a gaban ki kenan.
A'a. Ba da kawai dai zuwa ta yi.
Ki bi duniya a hankali.
Lafiya kuwa na ji maganganu kai da Karime, me ya haɗa ka da ita?
Ni da wannan 'yan masifar ce.
To me ya haɗa ka da Karime?
Wai tawowa na toyi, wai take tsara ta sare ni, ta bar rakin girmama aure.
Karima ba ta da da'a, na gaya ma.
Ke, ban shiga Kin ga Indo, ba da ke nake yi ba.
Karima ba ta da mutunci. Ka fita hanyarta.
Zuwa ya wucewa dan ban gashi ba na ba shi haƙuri shine me ke ce shedan.
Mace kamar sheɗan? Mace kamar sheɗan
Karima.
Kullum sai tsotsa
mai gida. Wace irin masifa ce wannan?
Karima.
Mijinki na tsotse?
Karima, na kamata ta ce ma abin ta ce fata ce fata. Ke ta kike tafiya kantalinki da yawon ki waye sai ina take zuwa ma.
Babu wallahi sai Allah ba
Yanzu mutum ɗaya ma ba zai iya min ba dai sai kun haɗu kenan saboda kun gani na mijin baya nan.
Sai mun haɗu. Mai gida, zo mu tafi, zo mu tafi, raba da wannan bala'iyar matar mu je.
Ke ce bala'iyya masifaffiya.
Allah ya mana tsari da bala'in.
Kuma wallahi daidai nake da ku a cikin gidan nan ke dai fa ban iya ƙona gidan nan ba. Ehe.
Sabida ba ki da gado a gidan ba ba?
Kai da kake da shi.
Na ranta mai 50,000 ya bani.
To abin kuma ana dole shi ne inna lillahi bari ya dawo.
Kulwa.
Na'am.
Ya na kamar mun wuce wannan gidan naki baki wuce ba.
A'a.
Ya kamata ki tafi saboda ni ma akwai abin da nake so in je gidan dora girki.
A'a Atika, ai so nake mu shiga cikin gidanki ko ruwa in sha, kin ga mun sha wahala. Ko ruwa in sha, in ya
Ruwa kuma? To mu je, Allah ya sa da ruwan a gidan.
To amin ya
Allah ya sa ya bayar an zuba, kin san tun ba safa yau ba mana.
Oh, ba ku da ruwan ne sosai? To mu karasa, idan na dan sha ruwan sai kin ga in karasa gida ni ma. Na gaji wallahi.
A'a Kulwa. Ki bi mu ƙofa mana a hankali. Ni ina ma da aikace aikace a gidan nan.
Ya haƙuri Atika, na gaji ne wallahi.
Ina da aikace aikace a gidan nan, shigo ki sha ki tafi.
To salamu alaikum masu gida. To wani irin in shigo in sha in tafi?
Wa ki wa sallama kuma gidan da ba kowa mu Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
To ai an ce ko da ka shigo gida ba kowa kai sallama. To ki bani abu mana in zauna, ya za ki dinga wai in sha ruwa?
Mu je. Ga kujera can, ga kujera can, a ba koraki nake ba, ga kujera can ɗauko ki zauna.
Ta kike yi To.
Wani Kulwa na gaba ɗaya da ki rikice kamar baki a cikin hayyacin ki, lafiya?
To ba dole in rikice ba, wannan duka da kosa na je na yi ba dole in rikice ba, gaba ɗaya jiki na rawa yake.
Na ji daɗi da kika ce da muka saki kika je kika kin ga ke kika yi dukan kenan.
Duk da Duk da
Yanzu dai zauna. Dan Allah ni yau bana ma son yawan magana, zauna.
Na kin sa ma sai har tsewa
Ga ruwan nan ki ɗauka ki sha ungo.
To bismillah. To alhamdulillah. Atika, yanzu abin da za a yi, kujerar nan ba za ta yi min ba, ɗauko min tabarma ki shimfiɗa min a ɗan hantsin nan ɗan huta tuko in mai da numfashi,
Tabarma. A lalle Kulwa baki da aikin yi, dan Allah ɗauki jakakki ki wuce ki tafi saboda ina da abubuwa da yawa kuma balela yau na ga da hagu ya tashi. Bana son ya zo ya sauke min, a'a ba koraki nake ba.
Kora ta kike yi?
Ba koraki nake ba Kulwa, yanzu dai ki je gida, idan na gama abin da nake yi zan biyo.
A'a wallahi Atika, tsakani da Allah kora ta yake. Ni na ga tun da muka tawo hanya sai wani maganganu kike, idan na zo gidanki ko dan na ce zan biyo ki, ai da na sani ma Jamila gidanta na wuce da ba sai mun wannan abun ba.
Je ki tashi ki tafi gidan Jamila.
A haka zaki ce?
To na gaya miki Kulwa, kin ki fahimta ta.
To kamar yana ki fahimta, mijinki ba abokin mijina bane ba, in ya zo me zai yi?
A'a, biki san Balele yau abin da yake damun shi ba, dan Allah ki
Ko menene yake damun sa? Ko me yake damun sa ya zo ya same ni.
To kake mai rashin kunya, kar ki zage shi.
Ba wai zance rashin kunya bane ba, ni ba Ba daɗi kuke ziga nake wa namijin rashin kunya.
zage shi.
Eh, ni dan Allah dan Annabi ni ba wannan magana ba, in za ki ɗauko min tabarma ki ɗauko min tabarma dan kishin gide in huta.
A'a Kulwa, ai ba tabarma, an kai wajen mai wanki. Yana wajen Audu.
Tabarma aka kai wanki ke da Allah can ba ni guri. Tabarma aka kai wanki saboda kin raina min hankali.
Tabarma mana.
Sai lallaba gida ke yi.
Mu har tabarma muke kai wanki.
Ni ke yi wa haka? Ni ke wa haka? Caɓi can.
To ni dai yanzu Kulwa ajiye muciyar taki man, naga sai daga ta kike dan Allah, ni ma kake ma ka miki zata na naci.
To ai na ga sai wani abubuwa
To yanzu dai ajiye ta, ajiye ta Kulwa.
Ba ni dai abin da zan gaya miki, ni wallahi tallahi wannan abin naki ya ishe ni, saboda kawai na zo gidanki in sha ruwa kawai in huta.
To zauna.
Amma ni kun iya zuwa gidana har ɗan guntun abincin ɗauko in ba ko ba na ba ku guntun abinci.
Zauna Kulwa, zauna akan kujera yanzu ki fahimce ni mi magana.
Wallahi tallahi ba zan zauna ba Atika, na yi fushi, tafiya zan yi gidana kuma wallahi Allah za ki Za ki zo ki same ni har cikin gidana wallahi.
Dan Allah dan Annabi ki ya haƙuri. Haba ƙawata. Haba mata Alhaji Tsagero.
Ba wannan zance, za ki sani.
Tsaya in ɗauko miki mata bar makulwa, dan Allah a ban maganan nan, bari in ɗauko miki.
A'a bakin ce tana gurin wanki ba, a batta kawai ki riƙe tabarmarki, kuma za ki zo ki same ni har cikin gidana ni ma wallahi aikin banza aikin kawai. Shi sa wasu ma mutanen da su gara babu.
Allah ya sauƙi tsiya lafiya.
Ya Allah, wayo Allah na. Allah ka kawo min ɗauki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya anti, me ke faruwa?
Asiya.
Ko jikin ne ke wani ganki wani iri da ke?
Wallahi Asiya bana jin daɗi, yau ke ce a gidan sanda zuwa.
Wallahi ni ce na ce bari na zo na gaida anti kuma in karɓi kuɗin jaka.
To sanda zuwa Asiya, gashi kuma yau kin zo kin same ni sai a hankali.
Wallahi na ganki jikin ba lafiya. To anti me yake damun ki?
Wallahi ina ɗan fama da mashasharan nan na zamani.
Amma kin je asibiti anti, ga tarin na ga ya matsa miki.
Kin san wannan mijin ba zai kai ni ba Alhaji.
Ba zai kai ki ba? To anti ni sai na kai ki asibitin nan.
Ba zai kai ni Ina za ki raka ni?
Asibitin mana anti in kai ki.
A'a Asiya, ki raka ni ina ya zo ya ganin bana nan a gidan nan ya sauke mu.
To anti ai lafiyar ki mu ita ce lafiyar.
A'a ƙyale
In ya dawo sai mu mai waya mu mai bayani cewa baki da lafiya ne na zo na tadda ki na kai ki asibiti.
A'a ƙyale na Asiya da wannan mijin na, ni kaɗai na san halinsa, ku banni kawai ku min addu'a dai kawai.
To anti Allah ya ƙaro lafiya, Allah ya baki lafiya.
To amin ya Allah. Asiya ga ruwa nan ɗauki ki sha, ni na ɗebo zan sha kuma na kasa sha bakin ba daɗi.
To anti bari na sha ruwa. Bismillah.
To ni za a yi wa haka? Na rantse da Allah sai na yi maganin Jamila da Atika a garin nan.
A'a anti me na kike cewa?
Za ku sani wallahi.
Me ya faru?
Asiya.
Ji nake kina cewa wai ke za a yi wa haka, me ya faru ne anti? Zancen zuciya fito waje.
A'a Asiya. Au wai kin ji me na ce ne?
Kan abin da kika faɗa ba wanda ban ji ba.
Ishiru dai kawai Asiya, ban sani ba san batu nake, kin san rashin lafiya ta kan zo da haka.
Anti gaskiya ni zaki ɓoye wa ni fa kin san kanwar ki ce, komai abin da ya shafe ki ya shafe ni. Dan haka ki gaya min me yake damun ki.
Asiya bari kawai ke dai. Yauwa Asiya, wai ni ko Umma ta siyo min turmin atamfan nan da na ce a siyo mini?
Wallahi ta siyo miki, kin ga manta ne da ita da zanto sai da na to hanya na tuna.
To gaskiya dai ki kawo min ita.
To insha Allah
Ki dawo gobe ki kawo min, saboda kin ga ɗin kazan duk kayana sun lalace, ba ni da wani kaya na shiga taro.
Ke anti da baki da lafiya wani zancen ɗinki zaki na ɗinka a tamfa ki ce zaki saka. Ai komai sai da lafiya ake yin sa.
To ya zan yi Asiya? Kina kallon in biki aka gayyace ni, in suna aka gayyace ni, ni kenan kullum a yagalgala a wulaƙance.
Ba komai anti, in dai kika samu lafiya zan kai ki gurin wani tela na da yake ɗinki mai kyau, zai ɗinka miki kaya wanda kike so.
To shi kenan Asiya, Allah ya miki albarka Asiya.
Amin,
Dan Allah dan Annabi ki ce ina gaishe da Umma, ki ce wa Umma dan Allah ta dan taimako, ba dan kuɗaɗe a hannuna, ga abincin ma sai a hankali.
Sarki zan
Allah ya haɗa ni da azzalumin matucin namiji. Ya Allah ka kawo min ɗauki.
Mun san da wannan.
Wallahi tallahi na gaji da auren nan.
La ilaha illallah, ya haƙuri anti, har da kuka haka.
Masu walda, wa'annan masu walda suna damun gidana wallahi tallahi. A na gaya musu su tashi su tashi. Laifin mai unguwa ne wallahi tallahi.
A'a, a'a, mai gida.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai da wani kana ta ya gaga tun daga ƙofar gida.
Audu mai walda mana.
Me yayi maka?
Ina bacci, ki ji fa, ki ba ta ji, ki ji fa.
To mai gida, neman kuɗin sai.
Neman kuɗi haka ake neman kuɗi ya dinga tayan min da hankali. Eh? Haba da shi yasa wani lokacin ina miki magana kinga na Audu mai walda.
To ai neman abincin sai ke.
To neman abinci yake ni yana
Yanzu kai ma fa daga tallan kunun zakin nan ka dawo.
Ya?
Cincin. To kai kuma ai kaga in kana tallan nan wani sai ya ce ka dame shi.
Wallahi tallahi ba wanda nake damu, kuma tallan kunun zaki yaro ne yake yi.
Au ba kai ne kake ba, tare kuke tafiya da shi.
Aradu ba zan ba.
To shikenan mai gida.
Eh?
A'a shikenan.
Na?
Cewa ne shikenan mai gida, yanzu ka dawo lafiya?
Atika. Zancen kunun zakin na jikin ce shikenan.
To mai gida, me zan ce ma?
Eh? Haka ne.
Me zan ce ma, tunda abin da kaga ya bi maka daidai shikenan, yanzu ka zauna ka huta in kama abinci ko sai ka fara wanka.
Wa!
Wanka mai gida, kaga na soke girkin tun ɗazu, yanzu ma baka sai fifice fifice nake ba, gawayin ne ɗanye, ka san damuna.
Ke zaki wanka?
In dafa ma ruwa, a kai ne za ka yi ruwan naka ma gashi can yi zafi, in juyo maka shi.
Rahama kika gani ne Atika?
Rahaman mai gida, bana son kullum a dinga sa jin ma a makota ni da. Mai gida, aljanna ta fa tana ƙarƙashin kafarka.
Haka ne.
Ka gani ita nake nema.
Yanzu ruwan wankan zaki kai mun?
Eh.
Shekara nawa rabon da ki kai mun ruwan wanka?
Mai gida, bana son ka dinga tashe-tashen zantuttuka haka. Yanzu sai in kai maka mana kai, daga yanzu an fara. Ba ka fara ɗaukar tallan zaƙin nan ba.
La ilaha illallah Muhammad dan Abdullahi. Haka ne.
Haka bari in je in kai maka.
Ah ah ah. Izamanki. Izamanki. Kai Mala Audu! Mala Audu!
Dan Allah, dan Annabi mai gida, dan Allah ka dawo kar ka fita, dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah.
Ni abin da yake ɗaure
Ka bari in je in kai ma ruwan nan ko mai gabto kana cin abinci sai
cuta ta baki. Billahi lazi ramani cuta ta baki.
Cuce ka in ce
Wa ya kawo min kuɗi gidan nan ya ce ki ajiye mun?
Kuɗi kuma mai gida.
A to ba haka ba. Menene zaki dinga min wannan ladabi da biyayya?
Ni kuɗin makunin zaƙin ne yau da ka siyar ka riƙe shi na ban maka.
La ilaha illallah Muhammadu dan Abdullahi. Atika.
Na ban ma, bari in je in kai ma.
Mafarkin wuta kika yi?
Wuta kuma.
A to.
Ai ni mai gida kai ne aljanna ta duniya da lahira.
La wallahi ta musulunta. Hakumullahu la ajabun.
Bari in je in kai ma ruwan. Bari in je in kai ma sai ka zo ka sha.
Kin karɓi kalmar shahadar? Anya, anya Atika. Kai wallahi da walakin gora a miya. Amma zan bi ta a hankali in gano me take nufi.
Mai gida an gama haɗa ruwan.
Talauci mai sanya maza tsaka mai wuya.
Yanzu 500 ɗin nan ce za ta ishe ni cefane? Haba Mudi.
Haba Mairo, wani lokacin ma yadda aka fita haka za a dawo.
Wataran wani arzikin kuma ke sanya maza bakar izza.
Haba mai
Ko kina so ko ba kya so, ko kina munna ko kina kuka ko kina dariya ko za ki tada aljanu ko za ki rushe gidan, sai na ƙara aure a cikin gidan nan.
Gefe guda akwai sumalan ziga-zigi.
Haule!
Dole sai na gaya ma gaskiya, dole sai na gaya ma gaskiya. Dole dole ka kasa magana kana zuga bawan Allah ya ƙara aure, kai ka ki ka ƙara.
Duk da gurɓatar zamani na Allah ba sa ƙarewa.
Abokina, haƙuri ake yi da mata, lallaɓa su ake.
Ana haƙuri da mata amma ban da mai.
Munafiki, tashi ka fita daga gidan.
Daular Muhasa.
Aure a gidan nan wallahi tallahi ba ka isa ba.
Daular Muhasa ta zo da farin jini.
Akwai wata alƙarya cikin wata ƙasa mai cike da banta ajibi. Daular Muhasa. Ku kasance da mu cikin wannan ƙasaitaccen wasan kwaikwayo na Daular Muhasa domin jin waye zai cika burinsa. Shirin zai dinga zuwa ne a ranakun Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe, sannan a maimaita ƙarfe 2:30 na rana. Daular Muhasa, shiri don dawo da martabar al'ada.
Dan gyara tarbiyyar wannan zamani, farfaɗo da al'adun Hausa, gyaran zamantakewa.
Assalamu alaikum. Yau ya na ga gidan nan ne yayi shiru ne. Where is this my wife? Where is my daughter in fact? Ke, ina yarinyar nan take ne? Ina ga barin je ɗakin ta in duba, ina ga tana cikin ɗaki.
My daughter, my daughter, ya naga ki ne kina kwance akan gado? What is happening with you?
Daddy, wallahi, Daddy, ba ni da lafiya ne, Daddy. Baka ga abin da ya same ni ba, kalle ni.
What happened to you? Wa ya taba min ke? Me ya same ki?
Daddy, kalla fuska na, kalla fuska na, Daddy, kaga yanda ya kumbura mana.
Wait, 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 wait. What happened to your face like this? Me nake gani haka? Ina kika je kika ji ma kanki ciwo? Na gaya miki so tari. Kar ki shiga, kar ki je wani guri ba tare da sanin na ba. Ko akwai wanda suka taba min ke ne a duk faɗin duniyan nan, ko kai duk faɗin Najeriya nan zan yi maganin su. Sun san ubanki wane ne kuwa? Sun san professor ne ni fa. Ko waye ne zan ɗaure shi a ƙasar nan don saboda ciwon nan da ya ji miki. Waye ne ya taɓa miki ya ji miki ciwo haka? Calm down, calm down, calm down. Ban san kina kuka. Waye ne ya taɓa min ke? Menene yake faruwa da ke ne? Talk to me about it.
Daddy.
What happened? What happened, my daughter?
Wannan mutumin ne mana da yake zuwa gurina, wannan alhajin da ya ce yana so na. Shine
Which Alhaji are you talking about?
Alhajin na nan garin, alhajin nan na nan.
Okay, I'm all ears, I'm listening.
Shine ina zaune kawai matan shi ta zo da ita da ƙawayenta suka ce mun wai alhajin yana kira na.
How did his wife know my house and come to my house and beat my daughter in her house? Definitely yau sai na shiga police station na je na rubuta. Ina son ma a summaci ma ubanta wannan mijin ma mijin matan nan. Matan shi ta zo har kofan gidana ta dukan mun ya. Dan ga wanda ya daure mishi gindi a ƙasan nan.
Daddy, ai ƙarya suka yi, suka ce shine ina fita kawai na ganta da ita da ƙawayenta suka kama duka na.
You see your life, you see your life. Kun san problem ɗinku, sai a zauna ana ba ku shawara a ce ga irin namijin da ake so ku ce. Na ce miki ki manta da wannan bawan Allah na, ki je ki nemi wanda ya karatu ke da ilimi. Ke kin riƙe wuta, kin damu, kin ce wai ke alhajin nan kike so. Ban san me alhajin ne yake gani kika gani game da alhajin nan ba ne wanda ya riƙe miki ido.
Kawai dai Daddy, ni ina son shi ne kawai, ka ƙyale ni, ina son shi.
So why do you like this man? Why do you like this man? I understand now. Na gane, I understand kina son wannan mutumin.
Ina son shi.
Shi kike so ko?
Ina son shi, Daddy.
To an gama magana, amma dukan nan da matar shi ta miki, I will go to the police station and file a complaint because I want to take this action immediately. I don't want this thing to repeat itself. You should take care of yourself. Ba na son ƙara jin wani hayaniya. Zan samu uwar taki in mata magana akan mamaki ta san me ke faruwa.
Daddy, ta dai gani amma bata ce mun komai
Ita ma I will talk to her. Why would such a thing event happen in my house? She did not tell me. I'm very angry with her.
Ita ka san halinta, ita kaman ba ta so na, Daddy, wallahi.
No, this is your mother. She likes you. Kawai dai kin san ke ma kina da naki taurin kan ne. Amma ba matsala, to shikenan, insha Allah I will just go to the police station now and report this case. Ina sa a kulle matan nan yau a police station za ta kwana.
Okay, Daddy, thank you so much.
Alright, to sai na dawo. Me za a siyo miki?
Daddy, ka siya mun kawai da wani abu.
Kina son ice cream? To shikenan, za a kawo miki ice cream.
To, corporal, wannan gidan ne, saboda haka yanzu tun da mun zo, ki tabbata kin shiga gidan nan, kar ki bari a ce ta shiga ta wani guri ko ta haure ta katanga.
Ok, sawa.
Ki fito da ita.
Bara a shiga akai.
Na'am, ki shiga, ki fito da ita.
Ke, ke, ya haka, ya haka?
Aikin mu muke yi.
Aikin me?
Yan sanda.
Na ina
Matarka muka zo tare.
can sa, wannan sa.
Baka san abin da yake faruwa ba ne?
Ranka daɗe, ya za in sani? Na zo an darke mun ko a ƙofar gida da baƙaƙen kaya.
Ƙaran matarka aka yi a ofishinmu na 'yan sanda.
Ina da mata dama?
Ba kai ne mijin Atika ba?
To, da ta rasu ta dawo, ranka ya daɗe, amma dai me ya faru?
Mana hankali mana.
Eh? Me ya faru?
Da hukuma kake magana.
Ko ma menene zaka ji
Ƙorafi aka yi mana, yanzu mun zo ne mu tafi da ita.
To mu je ni ai sai mu je din ko?
To da ita dai muke so mu tafi.
Ha?
Sai dai kai ma ka biyo mu daga baya.
Ranka daɗe, a me ta yi ita a tike kyan?
Ko ma menene zaka ji a can?
Zargin su ake yi.
Eh.
Sun je sun samu 'yar mutane, sun mata dukan kawo wuƙa, sun yi kuma amfani da To, gashi nan, to ai tambayar ka muka yi, saboda haka yanzu mun zo mu tafi da ita tunda an shiga mana da ƙorafi ne na laifi.
Ita Atika? Ita Atika?
An samar da rauni.
To
Kuma samar da rauni laifi ne.
Haka ne, yanzu ku jira ni, bari in shiga sai in zaƙulo muku ita kun fito muku.
Yanzu za ta tafi da corporal.
A'a dai mu je ta.
A baran ta dole da ka ganta kiran nan, wannan kiran shiga da ita cikin gidana.
To za su tafi tare da corporal.
A ranka ya ka batta.
A waje wannan kiran na shi sai ta firgita min kajin gida wallahi.
Ai ba ma so ne ko ta haure ta katanga.
Ba za ta haure ba, zan kama ita. Ina zuwa. Na ge.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin wasan kwaikwayon namu na Daular Muhasa. 'Yan wasa Alhaji Tsageru, Aliyu Wali, Balele Yakubu Dogarai, Sahabi Habibu S. Sagagi, Audu Makeri, Mustapha Kofar Na'isa, Kuluwa Safiya Rabi'u, Karima Rahama Ƙwaru, Ɗangwari Nafi Salisu, Atika Usaina Ismail, Nana Nafisa Isa Kurawa, Jamila Maryam Shafi'u Sabaru, Indo Nafsiya Ahmad Tata, Mudi Sharif Khalifa, Marka Humaira Tijjani Abdulkadir, Mai Gari Sani Ɗan Iya, Bilkisu Nafisa Garba Ilu, Sammani Murtala Sunusi, Ta Tsotse Abba Abubakar, Sarkin Fada Hassan Abdullahi, Hasiya Fatima A. Aliyu, Acibilis Yusuf Sani Waiso. Domin sake jin shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube, Muhasa Radio and TV. A madadin waɗanda suka shirya shirin Aliyu Wali da mataimaka na musamman Yakubu Dogarai, Abba Lafazi da Nafi'u Salisu. Ni Hawa Umar Tela nake cewa ku huta lafiya.
Daular Muhasa ta zo da